Madubin Ƙaddara kashi na 11. Legas, Najeriya. Cikin sauri Momi ta wuce Ammar ta ƙarasa shiga ɗakin, ita ma cike da mamaki da tarin al'ajabi. Ta tsaya tsakiyar ɗakin tana kallon Rumaisa da ke kwance sai faman sharar baccinta take tsakaninta da Allah. Wace? Mom ɗin Lawisa da ta fara magana ta kasa ƙarasawa sakamakon Rumaisa da ita ma ta gani kwance male-male a saman gado ɗinta. Wani irin gumin tashin hankali ne ya shiga tsatsafowa yana jiƙa Lawisa. Babu abin da ya zo mata a rai sai taya wacce boka na kan dutse ya yi ma kurciya ta iya dawowa. Cikin sanyin jiki Momi ta ƙarasa gefen gadon ta zauna tana ƙarewa kyakkyawar fuskar Rumaisa kallo. Shi ma Ammar jiki ba ƙwari ya ƙarasa shiga ɗakin, ya sami ƙaramin tebul ɗin da ke fuskantar gadon Rumaisa ya zauna. Ganin su Momi ba su kula su ba, Mon da ta yi ƙarfin halin kama hannun Lawisa suka sauka ƙasa. Ɗakin Lawisa suka shiga hankali tashe. Safa da Marwa kawai Lawisa ke yi cikin ruɗewa. Mom ma zaman 'yan bori ta yi a ƙasan ɗakin, jikinta sai kyarma yake kamar wacce ta haɗiyi kunama. Kukan baƙin ciki Lawisa ta fashe da shi cikin muryar kuka ta ce, "Mom, ita fa nake gani bayan boka ya." Cikin sauri Mom ta rufe mata baki, murya ƙasa-ƙasa take magana. "Baki da hankali baby, so kike wani ya ji mu ki tona mana asiri? Amma zo ki ji," Mom ta ƙarashe maganar da ya mata raɗa a kunne. Murmushi Lawisa ta cikin farin ciki ta ce, "Yawwa my sweet mom, shi yasa nake son ki. To amma su wa za mu saka su ta?" Cikin sauri Mom ta toshe mata baki. Momi ba su jima da zama ba Rumaisa ta buɗe idanuwanta dara-dara. Bakinta ɗauke da addu'ar tashi bacci. Idanuwanta ba su sauka akan kowa ba sai Momi. Cikin muryar bacci ta ce, "Momi na." Ajiyar zuciya Momi ta sauke cikin kulawa ta shiga shafa fuskar Rumaisa ba tare da ta sake magana ba. Ita ma bata ce komai ba sai ma kanta da ta kwantar a cinyar Momi. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya sake ɗauke ta. Sai da baccinta ya nisa Momi ta ce ma Ammar ya je ya kwanta, ita kuma ta yi musu addu'a ita da Rumaisa. Ranar dai a ɗakin Rumaisa Momi ta kwana don tana gudun ta tafi ɗakin ta Rumaisa ta sake ɓacewa. Daji ne mai tsananin ban tsoro, ta ko'ina ka duba wasu munanan halittu ke shawagi, ga wasu dogayen bishiyu masu tsananin girma da tsawo. Ɗaya gefen kuma wani faskareren teku ne mai girma da yalwar ruwa. Ɗan nesa da tekun wani dutse ne mai girma da tsawo, kan tsananin girmansa ba ka iya ganin ƙarshensa. Yarima da Gimbiya ne zaune su ba sama ba su ba a ƙasa ba. Gimbiya ta, na'am Yarima na. Ya kamata mijin amanar mu ya dawo saboda sun riga da sun gano inda take. Komai zai iya faruwa kowane lokaci. Haka ne Yarima na. Ka kwantar da hankalinka, da yardar Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Madina. Jidda yau tana cikin matsanancin farin ciki da ya kasa barin ta yi bacci. Duk da ƙarfe 2 na dare yana shirin wucewa, gani take safiyar ta yi mata nisa, ji take kamar ta janye safiya don ta ɗaura idanunta a kan mijinta abin ƙaunar ta ji. Tunda suka sami hutu kwana 2 da suka wuce, Ummati ta sanar da ita Mom ta ce ta je ta yi musu hutu, ta kasa zaune ta kasa tsaye. A daren bacci ɓarawo ne kawai ya iya ɗaukar ta. Kiran farko a kunnenta. Cikin walwala ta gabatar da sallah, kafin ƙarfe 7 ta kammala shirinta da yake jirgin ƙarfe 8 za su bi Dubai. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa duk da ko da yaushe fuskarsa bata cika ɗaurewa ba, amma yau ya kasa ɓoye farin cikinsa. Ji yake mintuna 40 ɗin da suka yi saura ya ɗaura idonsa akan farin cikinsa bayan shuɗewar shekaru 2 da watanni 5. Ƙayataccen filin tashi da saukar jirgin ƙasar Dubai, misalin ƙarfe 9 saura na safe. Mutane ne ta ko'ina tsaitsaye suna jiran saukar 'yan uwansu. Wasu motar haya ma sai shawagi suke don ɗaukar wa'anda ahalinsu ba su sami damar zuwa ba. Kowa ka gani fuskarsa da maɗaukacin farin ciki. To haka ta kasance ga iyalan gidan Alhaji Muhammad Ali. Zaune suke akan ƙayataccen seat ɗin da aka tanadar domin hutawa. Momi da Dadi ne zaune fuskokinsu kamar an musu bishara da gidan aljanna. Tsaye yake idanunsa na kallon gurin da ma'aikata. Kasancewar nan da minti 5 jirgi zai sauka. Sanye yake cikin shigar baƙaƙen kaya da suka yi masa matuƙar kyau, hannunsa sanye da agogon kamfanin Gucci, ƙafafunsa sanye da sawu ciki farare. Masha Allah barakallah, haƙiƙa duk inda ake neman kyakkyawan namiji kuma ingarma, Jibrin Muhammad Ali ya kai har ya zarta. Agogon hannunsa ya sake dubawa cikin ƙosawa, ji yake da yana da dama da kansa zai tashi sama ya tarba jirgin har sama ya ɗauko matarsa, kowa ma ya huta. Ƙarar saukar jirgi ne ya katse tunaninsu. Bayan mintuna 10 da saukar jirgin, fasinja suka fara saukowa, dangin suna tarar su cike da farin ciki.
Tunda jirgin ya sauka yake baza kyawawan idanunsa domin ganin ta inda sahibarsa za ta ɓullo. Sama da minti 20 babu ita babu alamarta. Sanye take cikin wata rantsatsiyar abaya blue, ta yi rolling kanta da farin mayafi. Takalman ta farare, ta ko ina walwali take tamkar tarwaɗa. Stone ɗin abayar ta sai sheƙi suke suna haska ta. Fuskar ta babu wani tarkacen kwalliya, man leɓe sai kwalli kawai ta saka. Amma ta yi wani irin fitinannen kyau mai ɗaukar hankali. Duk da abaya ce a jikinta, bata ɓoye faffaɗan ƙugunta mai ɗaukar hankali duk wani lafiyayyen namiji. Taku take yi cike da wata irin yanga irin ta ƙasaitattun mata masu ji da aji. A hankali take tafiya, hannunta janye da ƙaramar jaka. Kyawawan idanunta ta shiga rabawa don ganin inda ji ɗin da farin cikinta zai ɓullo da kuma Mommy da Daddy. Tunda ta fito idanunsa suka sauka a kanta, baki ɗaya komai nasa ya tsaya. Idan da zai mutu ya dawo, ko kuma shi da ita su yi shekaru 100 ba tare da sun sake ganin juna ba Nur ɗinsa ba. Duk da rabonsa da ita tun tana ƙwailarta, bayan kyawun fuska babu abin da ya fara bayyana a jikinta na 'yan matanci. Yanzu kuwa wacce yake gani cikakkiyar budurwa mai cikar halitta, hamshaƙiyar kyakkyawa mai cike da tarin ilimi da ƙasaita yake gani, ba zai rasa gane ta ba ko da cikin mata miliyon ne. Lokacin da idanunta suka sauka cikin narkakkun idanunsa, ji ya kamar wani abu mai kama da ƙanƙara na narkewa a tsakiyar ƙirjinsa, kamar su kaɗai ne a duniya, kamar tana tafiya akan iska, kamar ta rufe idanunta ta buɗe ta ganta kwance a ƙirjinsa. Nan take ganin duk yanda Momi take tura mata hoto ɗinsa rage masa kyau take. Bai fi taku 5 su ƙarasa haɗewa ba ta ja ta tsaya, suna ma junansu kallon ido cikin ido. Aƙalla sun ɗauki sama da minti 20 suna kallon kafin cikin matsanancin farin ciki ya yi kyakkyawan taku uku ya yi mata wata iriyar runguma kamar zai tsaga jikinsa ya saka ta a ciki. Duk wanda ke gurin sai da wannan soyayyar mai armashi ta burge sa, duk da kowa ya san runguma a gurin Turawa da Indiyawa normal ne, amma irin kallon love ɗin da suka dinga aika wa junansu abin ba magana. "I miss you so much, my wife." Ya yi maganar cikin kunnenta yana hura mata sassanyen iskar bakinsa. Cikin farin ciki ita ma ta ce, "I miss you too, Yaji." Ta ƙarashe maganar da jan sunan ta yanda tsigar jikinsa suka mimmiƙe. Sake shigar da ita ya jikinsa yana ji ba shi da wata sauran damuwa a duniya. Son ka sake min ‘ya na ji ɗuminta, suka tsinkayo muryar Momi. Ba dan ya so ba ya cire ta a ƙirjinsa. Sai da suka gama murnar ganin juna suka shiga mota. Ji ke direban tana zaune a gefensa. Momi da Daddy suna back seat. Tafiyar minti 20 ta kai su ƙerarren gidansu. Sanye take da ƙananan kaya, T-shirt fara da wando blue. Baƙin gashinta mai walar baƙi da laushi ya sauko har kusan mazaunanta. Fuskar ta ba kwalliya ko ɗaya, amma masha Allah ta yi matuƙar kyau. Musamman fatar ta da kullum take ƙara kyau da sheƙi, sai uban laushi kamar jikin jarirai. Momi har mamakin irin laushin fatar ta take. Cikin nishaɗi take danne-danne a sabuwar wayarta da Amar ya siya mata jiya. Ƙarar wayar Momi ne ya katse ta cikin tafiyar ta mai ɗaukar hankali. Ta ƙarasa gaban mirror ta ɗauki wayar ba tare da ta duba sunan mai kira ba. Kuma bata kula kiran video call ba ne, sai kawai ta ɗaga kira. Cikin zazzaƙan muryar ta mai sanyaya zuciya ta ce, "Momi na kicin, bari na kai mata." Tun lokacin da ta ɗaga kiran idanunsa suka shiga yawatawa a jikinta. Ya ji numfashinsa ya tsaya na wucin gadi, musamman ƙirjinta da ke fitowa yanzu. Ga t-shirt ɗin ta kama ta sosai, ana ganin shatin su. Ita ko bata ma san yana yi ba, hankalinta na kan wayarta, inda suke hira ita da ƙawarta Radiya. Jin ta yi magana an mata shiru, ta ɗago kyawawan idanuwanta ta kalli wayar. Ganinsa ya saka ta wani lafiyayyen murmushi da ya bayyana lomawar kumatunta da kuma kyakkyawan haƙoranta farare ƙaƙal. Cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Yaya Rawan." Wani yar-yar ya ji lokacin da ta kira sunansa, musamman jan sunan da ta yi. Lumshe kyawawan idanunsa ya masu ɗauke da wani irin haske da sheƙi gwanin kyau, musamman da ƙwayar ta kasance blue mai haske. "Hi sweetie," ya samu bakinsa da faɗin sunan, kuma a can ƙasan maƙoshi sunan ya fito. "Yaya, yaushe za ka dawo? Ba ka ce sati ɗaya za ka yi ba?" Ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa wanda hakan da ta yi ba ƙaramin jefa shi cikin yanayi ba. "Shh," ya ce da ita yana ƙara ma idanunsa girma. Tura masa ɗan ƙaramin bakinta ta yi jawur kamar ta saka masa jan baki ta yi, har da wani murguɗa shi take. Wani abu mai kamar murmushi ya so wanzuwa a kyakkyawar fuskarsa, sai kuma cikin ƙanƙanin lokaci da bai fi saƙon ɗaya bai ɓatar da shi. Zaman kurame suka yi har na tsawon rabin awa. Shi yana aikin kallonta, ita kuma idan kallon ya ishe ta ta yi ƙunƙuni ko kuma ta tura masa baki, wanda hakan ba ƙaramin sake kunna shi yake ba.
Baby, baby! Kiran da Momi ke ƙwalla mata ne ya saka ta tashi ta fita ta bar wayar akan sofa. Cikin rashin jin daɗin tashin da ta yanke call ɗin tare da kwanciya kan makeken royal bed ɗinsa mai uban laushi da girman da zai iya ɗaukar sama da mutane bakwai. Wata iriyar kasala yake ji a jikinsa, a fili ya ce, "O ya Allah, me nake yi haka? A'a, ta mun ƙanƙanta." Ya ƙarasa maganar yana hargitsa sumar kansa da ta kwanta ta yi lub-lub abinta gwanin sha'awa. Kai da ganinta ka san tana samun kulawa a gurin mamallakinta. Man, lafiya dai? Wace ce kuma ta yi ma ƙanƙanta? Hamar sai ya ƙarasa maganar yana zama gefen gadon. Banza ya masa kamar ma bai ji yana magana ba. Man, maimakon ya amsa shi sai ya jeho masa tambaya. Captain Jamal ya haɗa mana rundunar sojoji 35, da yamma za mu je Russia check up. Murmushi Hamar sai ya yi don ya san tun da ya ce haka baya buƙatar maganar ne. Cikin sigar tsokana ya ce, "Wani Doctor Hisham ya ce ya ga Rumaisa kuma ta masa, zai aure ta, don Allah na yi maka magana ku bashi ita." Tatas kake ji ya wanka ma Hamars maruka har biyu masu rai da lafiya. Idanunsa har wani yaji-yaji suke masa tsabar kishi da ya taso masa lokaci ɗaya. Ba ƙarya marin ya shige sa, amma yana son sanin abokinsa ya faɗa soyayya ko a'a. Cikin dauriya ya sake cewa, "Ba kai kace ta maka ƙanƙanta ba? Kuma da zaran ta girma zaka sake ta ta auri wanda take so." Hamras ya kira sunanta cikin ƙaraji. "Rawan, are you in love?" Yayi maganar yana ɗage masa gira ɗaya. Kallon 'yan sakanni ya masa kafin cikin izza ya koma kan sofa ya zauna. Ya yi irin zaman nan na sarauta, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "No, ta yi min ƙanƙanta kuma ba wanda za ta aura ko da mun rabu." Cike da maɗaukakin mamaki Hamars ke kallon Rawan, cikin ƙarfin hali ya ce, "Man, abin da ba zai fa taɓa yiwuwa kake faɗa. Ka san Momi ba za ta yarda da ita kanta Rumaisa da zaran ta ji ka sake ta kuma kace ba za ta yi wani auren ba, ba za ta yarda ba." Rintsa blue ears ɗinsa yana jin ƙirjinsa kamar zai tarwatse tsabar kishi. Wani irin zafi yake ji na rashin dalilin furta kalmar sakin da Hamars ke faɗi. Ko ya ce Rumaisa za ta aure wani. Baya son wa'annan kalaman, amma Hamars kamar dan su kaɗai yau aka bashi ikon magana. Ƙarar wayarsa ce ta katse shirun da suka yi. Shi Hamars yana tsaye yana kallon yanayin Rawan, fuskarsa ɗauke da murmushi don ya riga ya gama gane abokinsa ya faɗa soyayya, don wani irin kishin Rumaisa yake gani a ƙwayar idon aminin nasa. Yayin da uban gayya ya faɗa duniyar tunani, ƙarar wayarsa ce ta dawo da shi. Ɗaga kiran yayi don ya san Momi ce, ita kaɗai ya saka ringing na daban saboda ko da yana cikin aiki aka kira ya san ita ce. "Assalamu alaikum ya Momi na." A ɗaya ɓangaren murmushi ta yi cikin son ɗan nata haɗe da kewarsa ta amsa da sallama, "Amin wa alaika salam, my son." Baby ta ce, "Ka kira?" Eh, ya ce bayan ya sauke wani wahalallen numfashi. Jin Momi ta kira sunan wacce ta maƙale masa a tsakiyar ƙirjinsa tun bayan ganinta da yayi, har yanzu jikinsa da ya mutu bai koma daidai ba. "Ayya, ina kicin ne, son." "Okay mom, da fatan kuna lafiya." "Lafiya lau son, sai tarin kewarka. Ya su Kamis, da fatan suna lafiya?" Eh, ya ce a taƙaice don shi ba ma'abocin doguwar magana mai tsayi ba ce. "Son, yaushe za ku dawo?" "Mun kusa," ya ce a taƙaice yana miƙa Hamars wayar dan ‘yar maganar nan da ya har kansa ya fara sara masa, kuma yana buƙatar hutu kafin lokacin fitar su yayi. Sun jima suna waya kafin suka yi sallama Hamars ya fita don gaya kaftin umarnin oga kafin lokacin fitar ya yi. India, Delhi. Masoyi, kana ganin babu cutarwa a bari shi ta ci gaba da zama da Sultan? Nani ta ƙarasa maganar cike da damuwa. Kallon ta Fafa yayi, duk da shi ma abin ya dame sa sai ya zaɓi ɓoyewa. Ya san halin mata da rauni, yanzu sai ta yi abin da bai dace ba. Baya son wani abu ya haɗa shi da ɗan uwansa. Cikin dattako ya ce, "Masoyiya, ina ga tunda ba da lalurar ta aure shi ba akwai kawai mu zuba wa sarautar Allah idanu mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya ba shi lafiya." Nan dai ya mata nasiha, ya mata tuni akan abin da ya sami Sultan ƙaddara ce. Kuma yadda da ƙaddara yana ɗaya daga cikin halayyar musulmi na gari. Allah ya jarabce shi da haɗuwar wannan madubin ƙaddara, shi za su roƙa ya kawo masa ƙarshen ta lafiya. Mumbai. Yaya, ka tashi mana, wai ni wannan baccin da kake tun jiya da yamma har yanzu ƙarfe 12 na rana saura, na lafiya ne kuwa? Amrish da ke tsaye kan Sultan sai sharar baccinsa yake hankali kwance. Idan ka gan shi kamar mai lafiya, kyakkyawar fuskarsa ta yi fayau abunta, karan hancinsa saura ƙiris ya taɓa bakinsa. Zama ta yi gefensa tana ƙarewa kyakkyawar mijin nata kuma yayanta kallo. Hakika tana tsananin son ya warke, amma a kullum fargabarta bai wuce idan ya tashi ya juya mata baya ba. Tunda ko da lalurar ta same shi ba son ta yake ba. Hawayen tausayin kanta ne suka zubo mata har suna ɗiga fuskarsa.
Wanda sanyin hawaye ne ya tashe sa daga baccin da yake sosai a 'yan kwanakin nan. Don akwai lokacin da ya share kwana 2 yana bacci. Hankalin su Girani duk sai da ya tashi don sun yi tunanin ya rasu ne. Saukar numfashinsa kaɗai ya ɗan kwantar musu da hankali. Sai da Dada ya kira Dr. Hisham ya duba shi, ya sanar da su baccin na cikin alamomin da ke nuni da kowane lokaci tunaninsa zai iya dawowa. Sai a sannan hankalinsu ya kwanta. "Bibi," ta amsa shi cikin sanyin murya. Buɗe kyawawan idanuwansa ya jin ta kusa da shi. Cikin mutuwar jiki ya mulmulo ya yi filo da cinyarta. Cikin abin da bai fi saƙon 15 ba, baccin ya sake yin awon gaba da shi. Shiru Amrish ta yi, a ranta tana mamakin wannan baccin. Sanin Dr. Hisham ya hana a tashe sa idan ba shi ya tashi da kansa ba, ta ƙyale sa. Sai da ta kwatanci baccin ya yi nisa ta fice a ɗakin. Ban ɗakin da ke falo ta shiga ta ɗauro alwala sallar azuhur da yake lokacin ta yayi. Sai da ta kammala sannan ta tafi part ɗin Girani, ba ita ta dawo ba sai da ta yi sallar la'asar. Kuma har lokacin Sultan bacci yake. Ko motsawa bai yi ba. A yanda ta bar sa haka ta dawo ta tarar da shi.